Tashe dai wata daɗaɗɗiyar al'adar Hausawa ce, inda matasa maza da mata da yara kan fito cikin nishaɗi tare da wasanni a waɗannan kwanaki 10 na watan Ramadan, inda jama'a ke yi musu kyautuka. Shin menene asalin wannan al'ada ta tashe? Malam Nasir Wada Khalil masanin tarihi da al'adun Hausawa ne, ya yi mana ƙarin bayani a kai.
Shi tashe wata al'ada ce ta nishaɗantar da kai, ta isar da saƙo, wanda daga baya ma ta zama har ta neman kuɗi. Asali kamar yadda ka ce, masu yin bulaguro, to ana tafiya ana yada zango. To shi wannan yada zangon, in an yada zango, to mutane suna yi wa kansu abin da za su ɗan nishaɗantar da kansu. To shi ne tashe.
Bisa al'ada dai na Lako shine ke jan ragamar tashe a nan Kano, inda tarihi ya nuna cewar yana bi saƙo-saƙo yana yi wa gwagware terere. Alhaji Auwal Sani shine sarkin gwauron Kano, wato na Lako a yanzu. Ya yi min ƙarin bayani kan yadda nasa tashen ya samo asali a masarautar Kano.
Akwai masu tashe da ake yi a gari a bisa al'ada, kamar in lokaci ya kama watan azumi, ko ina da ina ana yin tashe, ana yin tashe. To a ciki sai aka sami zaƙaƙuri, shine wanda ya zamanto tashensa ya fi ban sha'awa. Shine sai abun aka dawo da shi masarauta, aka ce to ku zo a naɗa sarkin masu tashe gaba ɗaya a cikin jihar Kano. Shine aka naɗa a wancan lokacin, ai ne aka samu aka naɗa, ya zamanto ana kiransa sarkin gwauro. Shine wanda in ma gwauro in mutum ya aure ya shika, ya aka kirawo shi sai su gudanar da wasansu na al'ada na tashen akan shi wannan mutum wanda ya zamanto shine gwauro.
Har yanzu tsaffi da suka ga jiya suka ga yau na kewar yadda tashen ke kasancewa a shekarun baya, kamar yadda wannan dattijuwa Hajiya Rabi ta bayyana.
Eh to ga mera ma ga mera, wai ga mera ma 'yar Daudu. Yanda ake yi idan yaran mata gaba ɗayansu, yauwa to kadan kadan za ka haɗu sai a ɗauki miji a cikin matan, sai kuma a ɗaura mar kayan maza, yauwa sai a ɗauki kuma da mace, to kuma sannan sai a nemo kwanon shan ruwa, da kwanon shan ruwa da mahuci, shikenan kuma ya zauna akan ta zauna akan kujera shi mijin kenan. Sai kuma ita wannan ɗayar kuma sai ta zo tana huhuta, wai mace ne da miji, sai ta nemar huhuta, ana ga mera ma 'yar Daudu, wai kuma da mafura ki baiwa Daudu, kuma sai ta dinga haka da ƙwaryar tana juya, tana juya, ana sai kin durƙusa da ki bashi, kuma sai ta durƙusa ta bashi, haka ake shi wannan mera ma kenan.
Yanzu haka dai tuni masu tashe ke kewayawa sassa daban-daban na birnin Kano cikin nishaɗi da annashuwa. Ko da yake hukumomin tsaro na gargaɗin matasan kan su kauce wa wuce gona da iri da sunan tashe.